Da kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Ba Riba. Dukkanin ahalin sun haɗe kansa wuri ɗaya ne cikin wannan haɗaɗɗen ginin mansion ɗin wanda yake jin sa kamar masarauta guda ne tare da iyalansu. Kuma kamar yadda na faɗa ne, akwai sirrika da yawa da ke baibaye da wannan ahali, kuma ta cikin wannan ahali komai ya fara. Duk wata ƙulla-ƙulla ta nan ta samo asali. Sannan wani abu mai girma game da wannan ahalin shine su ɗin samko da wasa ba sa auren bare, kuma suna da tsatsauran hukunci akan wannan ra'ayi nasu. Abu na biyu kuma shine ba sa taɓa zama da mace ɗaya. A ƙa'idar wannan family ɗin shine auren mata biyu, kuma dukkaninsu su kasance 'yan cikin ahalin. Habib, shekaru 7 baya a can jihar Legas, hannayensa zube suke cikin aljihun baƙin wandon da ke jikinsa. Yayin da kunnuwansa suke sanye da earpiece, kana iya hango farar t-shirt ɗin jikinsa sakamakon zip ɗin gaban rigar sanyi da ke saman rigar da ya kasance ba a zuge shi ba. Kafafunsa rufe suke da sneakers, yayin da ya sanya hular rigar a kansa ya rufe lallausar suman kansa. A hankali yake takawa cikin haɗaɗɗen club ɗin da aka zubar da dukiya wurin ƙera shi. Ta ko'ina 'yan mata da samari ne, daga masu rawa sai kuma waɗanda suke zazzaune tare da 'yan matansu. Yana taka sawayensa cike da karsashi da zafin jini irin na matashin saurayi ɗan shekaru 27 wanda yake a ganiyar ƙuruciyarsa. Ta ko'ina ya ɓulla, daga masu ɗaga masa hannu sai masu ƙarasowa su cafke, kasancewarsa ba ɓoyayyen mutum ba a cikin kulob ɗin. 'Yan mata kuwa kowace sai ƙoƙarin kai masa hari take, amma bai kula kowace a cikinsu ba, domin babu wacce idanunsa suka hango masa a kaforin nan sai ita. Ita ɗin dai, ita kaɗai yake iya hangowa a cikin ayarin 'yan matan da ke wurin, ba kuma don ta fi su kyau ba, duk da nata kyan ba irin wanda ake ganewa ba ne a tashi guda. Wani irin sanyin kyau gare ta wanda sai an nutsu ake iya gane shi. Tun waccan ranar, wato kwanaki 5 kenan da ya ɗaura idanuwansa a kanta, a take salon bugun zuciyarsa ya sauya, kuma bai sake samun nutsuwa ba sai a yau da idanuwan nasa suka sake yin arba da ita. Ita ɗin dai da har zuwa yanzu da ƙafafunsa ke jan ragamar gangar jikinsa yana ƙoƙarin ƙarasar da shi gare ta, bai san ko da sunanta ba. Tsugunne take a gaban wani teburin glass, tana ɗauka tare da tsince fasassun glasses ɗin da wasu 'yan mata suka fasa a wurin bayan sun yi tatil. Tana sanye cikin shiga irin ta ma'aikatan wurin. Bata ankara ba sakamakon aikin da take yi ta bawa nutsuwarta. Hakan ya sa necklace ɗin wuyanta zarewa a daidai lokacin da ta miƙe ta bar wurin. Hannunta ɗauke da kwandon sharar da ta zuba fasassun glasses ɗin. Habib ne ya numfasa yana mai danne zuciyarsa ganin yadda wasu samari suka bi ta da kallo kamar su haɗiye ta. Sannan ya taka ya ƙarasa wurin da ta bari, ya tsugunna tare da ɗaukar sarƙar tasa ya damƙe a hannunsa. Daga nan kuma bai ƙara saka ta a idanuwansa ba sai washe gari. Kamar kullum, ranar ma tana sanye cikin uniform, sai dai wannan karan tana tsaye ne daga waje wurin wasu flowers gefe kaɗan da inda ake parking a cikin club ɗin. A hankali take fesar da hayaƙin sigarin da take zuƙa cike da ƙwarewa. "I'm really disappointed." Ta tsinkaye muryarsa daga gefenta cikin wani irin sauti. Da sauri ta juya idanuwanta tare da zuba su a kansa. Gabanta ne ya ɗan faɗi, ganin yadda launin idanuwansa suka barkice suka koma jajir, ba kamar yadda ta san su farare kalkal ba, kamar bata fahimci abin da yake nufi ba. Ta ce, "For what?" Sai ya kasa magana illa iyaka daga hannunsa da yayi ya nuna mata abin da ke hannunta, wanda ganinsa bai saka tayar ba. Ganin haka sai ta yi ‘yar dariya, yayin da shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Amma me yasa? Shin ba kya son lafiyar ki ne da kike shaye-shaye da ƙananan shekarunki?" Bai yi tsammanin samun amsa daga gare ta ba, amma sai ya ji ta ce, "Babu wanda ya damu da ni ko lafiyata a gaba ɗaya rayuwata. So leave me alone, wannan rayuwa ta ce, okay?" Sai ya yi ɗan shiru yana dubanta kafin kuma ya numfasa. "Idan wannan ne hujjar ta saka kike ƙoƙarin kashe min kanki ta hanyar bankawa cikinki hayaƙi, to please ki dakata, domin yanzu ni na damu da ke da lafiyarki." Dubansa ta yi, sai kuma ta jefar da tsinken da ta zuƙe tare da murjewa da ƙafarta, sannan ta sake dubansa. Ta ce, "Baka san ko ni wace ce ba, shi yasa zaka faɗi hakan. Amma da ka san ko ni wace ce, ta kanka za ka yi, ba za ka taɓa raɓar inda nake ba." "Ok, to ki faɗa min ke ɗin wace ce," ya faɗa da sauri tare da bin bayanta cikin sassarfa, ganin ta juya za ta koma ciki. "Ni mayya ce," ta ba shi amsa kai tsaye domin ba ta da zarafin denying ɗin abin da yake ƙaddararta. A baya ta yi, kuma babu abin da ya sauya hakan. Saka Habib ya tsaya idanunsa a kanta cikin tsananin shock da jin abin da ta faɗa. Bai san lokacin da ta shige ciki ba ta bar shi a tsaye. Tsawon kwanakin da suka biyo baya, wannan kalmar tata tana ta yi masa amsa kuwa a cikin kunnuwansa.
Ta hana shi sukuni, kuma daga ranar bai sake dawowa club ɗin ba sakamakon tafiyar gaggawa da ta same shi zuwa Abuja. Mammansa ce babu lafiya, shi yasa tafiyar ta zo masa babu shiri, kuma ko da ya je can ɗin tunaninta da na kalamanta ba su ƙyale kwakwalwarsa ta huta ba samsam. Satinsa ɗaya a can ya juyo zuwa Lagos, kuma kai tsaye club ɗin ya yo wurinta kasancewar shigowar dare yayi. Sai dai ko mai kama da ita bai gani ba. Abin kuma ya bashi mamaki matuƙa, haka ya dinga zagaye amma ko mai kama da ita bai gani ba. Abin haushin kuma shine ko sunanta bai sani ba. Haka dai ya dinga yi wa ma'aikatan wurin kwatancenta, da ƙyar ma ya samu suka gane ta. Daga nan suka sanar da shi ai sati guda kenan ba ta zuwa wurin aiki. Daga baya ma sai resignation letter ta turo musu wai ta bar aiki a wurin. Hanna, Habib ya maimaita sunanta da ya ji ma'aikacin ya faɗa. Ina kika shige ne? Me ya faru kika bar aiki? Ko ina zan same ki? Ya sake faɗa a hankali kamar wani zai bashi amsa. Daga haka shi ma ya bar wurin bayan ya ba su kuɗaɗe da kuma card ɗinsa akan idan ta dawo don Allah su sanar da shi. Bayan sati ɗaya wani irin birki ya ja da sauri yana mai kifa kansa a saman stiyarin, a hankali ya farta. Ya Rab, Habib, me ke damun ka ne? Tunani ya saka kana yin birkicewa, gashi ka kaɗe 'yar mutane. Da sauri kuma ya buɗe motar ya fito tare da ƙarasawa wurin yarinyar da ya kaɗe. Tana kwance da alama ma suma ta yi, ga mutane har sun fara taruwa a wurin. Ƙirjinsa ne ya buga da ƙarfi sakamakon arba da ya yi da fuskar da bai taɓa tsammanin gani a irin wannan yanayi ba. Cikin sauri ya ƙarasa yana mai tabbatar da gasken ita ɗin ce ya kaɗe da mota. Ai da wani irin sauri ya ɗauke ta cak ya yi mota da ita. Bai tsaya wata wata ba ya nufi asibiti mafi kusa. Cikin taimakon Allah bayan ya ƙarasa likitoci suka karɓe ta, da yake ma bata samu rauni sosai ba. Kawai dai ta firgita ne. Sai abin ya haɗe da halin da take ciki ya haddasa mata suman wucin gadi. Habib ba shi ya samu nutsuwa ba har sai da ya tabbatar an mayar da ita zuwa ɗakin hutu, tare kuma da bayanin da likita ya yi masa ko barin asibitin bai yi ba har sai da ya tabbatar da ta farfaɗo. Tura ƙofar ɗakin ya yi tare da shiga cikin nutsuwa ya furta, "Excuse me." Ta amsa da "Yes, come in." Tana ɗan murmushi ta dube shi tare da furta, "Kai ne ka taimake ni? Na gode sosai." Ya ce, "Eh, ni ne kuma wanda kika gudarwa ba." Sai ta ɗan yi murmushi tare da faɗin, "Na sani." Kallonta kawai Habib ya yi, ya ma kasa ƙara wata maganar. "Sunana Hanna," ta faɗa ganin yadda ya yi shiru. "Me yasa kika ajiye aikinki?" Muryarsa ta ziyarci kunnuwanta ba tare ta yi tsammanin tambayar zai yi mata ba. Hakan ya sa ta yi saurin dubansa jin tambayar da ya yi mata cikin harshen Turanci. "Ni ma ban sani ba." Kallon da ya yi mata ne ya sa ta ɗan yi murmushin da ba shi da alaƙa da nishaɗi. "Ni ma ban san me yasa ba, kawai na ji aikin ya fita a kaina ne, shi yasa kawai na bar shi." Ta sake faɗa masa, bai sake cewa komai ba, ya miƙe tsaye tare ɗan dubanta kaɗan ya ce, "Ina fata dai kin kira iyayenki ko?" "A'a, ni ba ni da kowa." Habibu ya yi mata duba irin na neman ƙarin bayani kafin ya furta wani abu ta sake cewa, "Ba ni da kowa, ni kaɗai nake a rayuwata." "Ok, daga sama kika faɗo kenan?" Ya faɗa cikin gatse kuma da harshen Hausa. "Me kace?" Ta tambaya jin yayi magana da yaren da bata iya ba. Duk da ta ɗan haɗu da mutane da yawa waɗanda suke yaren. Cewa na yi ban yarda ba, sai ta sake murmushi mai sanyi duk da bata yarda hakan ya faɗa ba, amma sai ta share. Sake tsinkayo muryarsa ta yi yana faɗin, dama aiki a wurare irin wancan haɗari ne gare shi. Saboda haka gwara ma da kika daina. Shiru ta yi bata ce masa komai ba. "Ungo wannan," ya faɗa yana miƙa mata sarƙarta da ta yar a wancan ranar. A hankali ta ɗago fararen idanuwanta da ƙwalla suka cika staf, saura kaɗan su zubo. Zaro idanuwa ta yi tana kuma sakin murmushi mai bayyana haƙoranta. Lokaci guda ƙwallar da suka cika idanuwanta suka zubo. Tsantsar farin ciki ya bayyana a saman fuskarta da ganin wannan sarƙar tata. "Oh my God, gaskiya na gode, na gode sosai. A ina ka samu? Na yi tunanin ma shi kenan ta ɓata, sarƙar da ita kaɗai nake gani na tuna mahaifiyata." Da sauri ta sako daga gadon tare da ƙarasawa gabansa. Tana wannan maganganun ne cike da farin ciki yayin da take ƙoƙarin karɓar sarƙar tata. Sai dai Habib ya yi hanzarin mayar da sarƙar cikin hannunsa ya damƙe ta. Raurau ta yi da idanuwanta tana dubansa kamar mai shirin fashe masa da kuka. "Ka bani mana kaji please." "Zan baki amma sai kin amsa min." "Me zan amsa maka?" Ta yi saurin tambaya cike da zaƙuwa. A bazata ta ji ya faɗi, "Shin za ki aure ni?" Ai sai ta daskare a wurin tana mai kallonsa da tsananin mamaki. Ɗaga mata gira ya yi alamar ita yake jira, ta ce, Baka san ni ba fa, don haka kar ka ɓata lokacinka a kaina don Allah." "Me yasa?" "Saboda ni ɗin ba kowa ba ce, ni ban damu da sai kin kasance wata ba, a hakan ma ina son ki fa." "To shi kenan, shin ka shirya auren wannan yarinyar da fyaɗe aka yi wa mahaifiyarta har hakan ya zama silar zuwanta duniya, kuma sanadin hakan ‘yan uwan mahaifiyar nata suka juya mata baya, a maimakon so da kulawa sai matsana da kuma tsangwama ne suka biyo baya? Shin ka shirya auren yarinyar da mutane ke kira da mayya akan laifin da ba nata ba?"
Shin menene laifina don wani mara imani da kaddara ta saka ya zama silata ta zuwa duniya da yi wa mahaifiyata fyaɗe? Menene laifina a nan? Tun tasowata ban taɓa samun farin ciki daga wurin kowa ba face mahaifiyata. Yanzu kuma she's no more. Ta mutu ta bar ni sakamakon ciwon zuciya mai tsanani. Shi yasa ni ma rayuwata ba ta da sauran amfani. I am broke, dealing with pain. I'm struck in darkness. Duk da haka za ka iya aure na na zamo matarka? Yes, I will. Wannan karan kallonsa ta yi, jikinta ya yi sanyi kalau da jin amsar da ya bata. Tabbas na shirya aurenki muddin kin amince da ni, domin ni bana ganin ki da dukkan abin da kika lissafo, don kuwa kaddarar ki ne, kuma shi bawa baya taɓa kaucewa kaddararsa. Ki yarda da ni, zan zama mai bada kariya a gare ki da dukkan mai neman wulaƙanta ki, domin ni ina son ki kuma ina ƙaunar ki tun daga ganin farko, kuma ina kishin ki. Amma ba addinin mu ɗaya ba fa, haka ma yaran mu. Sannan yaya ahalinka za su ɗauki alaƙar? Kar fa ka manta ni ɗin Kiristan ce, kuma na san yadda 'yan arewa ba sa son Kiristoci. Kar ki damu da wannan, kuma ki cire batun 'yan arewa ba sa son Kiristoci a ranki, domin ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Kuma kar ki damu da batun addini, domin ba zan takura miki akan sai kin bi addini na ba, kin ji ko? Shiru ta yi, domin Habib ya gama ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Sai dai a zahirin gaskiya, tuntuni ko ma a ce ta ranar da ta fara ganin Habib ta fara son sa. Sai dai sanin da ta yi hanyar jirgi daban na mota daban, haka zalika bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne, yasa ta kama kanta har take ganin wautar da ta yi, domin ita kanta ta san sama ta yi wa yaro nisa, duniyar su mabambanta ne. Saboda haka ba ta taɓa hasaso kanta a tare da shi ba, sai dai da yake shi ɗin shine ƙaddara ta zaɓa mata ba tare da neman shawararta ba. Bata sake yi masa musu ba, kuma a washe gari aka sallame ta daga asibitin. Da yake tun kafin mutuwar mahaifiyarta ‘yan uwan mahaifiyar nata suka kore su, shi yasa kafin shigowar Habib cikin rayuwarta haya take yi a wani gida tana rayuwa ita kaɗai. Ta ba wa Habib labarinta da irin gwagwarmaya da faɗi tashin da suka yi da ita da mahaifiyarta kafin ta mutu. Duk da rayuwar Legas kowa harkarsa yake yi, babu ruwan wani da wani, kuma su Kiristoci ba su cika damuwa don ya kasance ba ta hanyar aure aka haifi ɗa ba. Amma sukan kyamaci abin idan ya kasance ta hanyar fyaɗe ne, shi yasa mutane da yawa suka kyamaci Hanna da mahaifiyarta. Sosai Habib ya tausaya mata kuma ya ɗaukar wa kansa alƙawarin kulawa da ita tsawon rayuwa, zai zama bango majingina a gare ta da yardar Ubangiji. Habib bai nuna Hanna ga ahalinsa ba har sai da ya tabbatar tana son sa kuma ta shirya aurensa da gaske, duk da har lokacin bata musulunta ba. Kuma ko da ya kai ta Abuja ga ahalinsa, sosai Mamma ta fahimce shi kuma ta ji daɗin jihadin da zai yi na auren Hanna. Sannan bata kyamaci Hanna ba, ta karɓe ta da hannu bibbiyu. Sai dai ita kaɗai ce ta so auren, domin shi Alhaji Bashar Wanwan abin da ya ta wurinsa ba yabo ba fallasa. Haka ya karɓi zancen, bai hana Habib auren Hanna ba, kamar yadda bai cusa kansa a cikin al'amarin ba. Abin ya so damun Habib, amma Mamma ta nuna masa kar ya damu. Ta kuma yi masa nasiha sosai a matsayinta na uwa bayan ya sanar da ita gaba ɗaya labarin Hanna. Ba ɗauki lokaci ba suka yi aure, kuma har lokacin Hanna bata musulunta ba. Sannan Habib bai nuna mata ya damu da hakan ba. Kuma cikin ikon Allah ba su rufe shekaru da aure ba Hanna ta haihu. A ranar da ta haihu, a ranar ta karɓi addinin Musulunci. Tsabar farin ciki a lokacin Habib rasa inda zai sa kansa yayi, sosai yayi murna, haka ita ma Mamma. Kuma sai a lokacin ne ‘yan uwansa suka ɗan saki jiki da ita. Dama shi Afan na hannun damanta ne. Tana gama wanka Habib ya ɗauki matarsa da ‘yarsa suka bar ƙasar. Ba su dawo ba har sai da ‘yar tasu da ta ci suna Siyam ta shekara 3 sannan suka dawo ƙasar. A lokacin ne kuma mai afkuwa ta afku. Ba su rufe watanni 5 da dawowa ba Hanna ta rasu a sakamakon hatsarin mota. Ba Habib ba, hatta Mamma da sauran ahali sun ji mutuwarta. Abin mamaki har ma da Alhaji Bashar Wanwan. Haka ya nuna damuwarsa matuƙa da gaske. Za a iya cewa kusan sai da Habib ya jima sosai bai dawo daidai ba sakamakon mutuwar Hanna, kafin daga bisani ya fawwala wa Ubangiji ya kuma ɗauki ‘yarsa ya bar ƙasar. Bai dawo ba kusan shekaru 2, sai da Mamma ta yi wani ciwo mai zafi kamar ba za ta kai labari ba, sannan ya waiwayo gida tare da ‘yar. Kuma gudun kar ya sake tafiya ya barta ne ya sa Mamma ta yi gaggawar nema masa aure, shine fa dalilin aurensa da Mahanur. Bayan wasu shekaru baya a Abuja, wangale ma keken gate ɗin jail ɗin aka yi, sannan ya cusa hancin motarsa a ciki. Ya ɗan jima zaune a cikin motar kafin ya fito gaba ɗayansa. Cike da ƙasaita yake taka sawayensa, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. Lokacin da ya zauna saman wata kujera da visitors ke zama, bai ɗago idanuwansa ba, duk da yana jin alamun takowar mutum yana tunkaro wurin da yake, amma bai ɗago ba. Har sai da natsatsiya kuma tattausan muryarta ta yi amsa amo a cikin kunnuwansa. Bayan ta yi masa sallama bata ji ya amsa ba, ya sa ta ƙara da faɗin, Ɗan saurayi, sai dai fa ban gane ko wane ne ba. Maganar nata ne ya makale a bakinta sakamakon ɗago idanuwansa da ya yi suka sauka saman nata idon da ke kansa. Wani irin tsinkewa zuciyarta ta yi, nan ta daskare a wurin tana neman fita hayyacinta. Cikin 'yan sakanni da idanuwanta suka sauka akan fuskarsa, wacce ko shekaru 100 za su yi ba su taɓa haɗuwa ba, to fa ba za ta taɓa kasa gane shi ba a kallon farko, ko da a cikin mutane 1000 ne. My son, Rain, ta faɗa cikin rawar murya, idanunta na zubar da ruwa, tana ƙoƙarin miƙewa ta shafo fuskarsa. Yes, ni ne, Rain Nikolai Dunzel, ni ne yaron nan naki da kika gudu kika bar shi. Kika bar ni cikin halin ko in kula, baki damu da ni ba, baki damu da halin da nake ciki ba. Cikin kuka ta ce, "No, wallahi ba ƙyale ka nai bisa son raina ba, ka saurare ni, zan sanar da kai dukkan wata gaskiya. Kamar yadda na ɗauki alƙawarin cewa duk ran da muka haɗu zan faɗa maka komai." Kamar yadda yake a fili kuma a bayyane shine tsarin ahalin bare ba sa taɓa auren bare, sannan kuma ba sa zama da mace ɗaya bisa wasu dalilai nasu da baya wuce sanadin asalinsu saboda suna da alaƙa da sarauta. Mahaifinmu Alhaji Rayyan Muhammad Barde ya kasance sanannen mutum ne kuma ɗan siyasa, sannan kuma shugaba mai adalci a gida da waje. Layan RM Barde wani suna ne mai farin jini a cikin dangi da ma mutanen waje. Sai dai duk da ban kai ƙanwata Rimas ba, amma ni ma ina da nawa farin jinin. Na taso bayan da wani buri da ya wuce na zama 'yar jarida. Ni kan burina kenan, ban san dalili ba, amma haka kawai nake jin cewa zama na 'yar jarida zai kawo wani ci gaba mai girma. Hakan ya sa na dage da ƙwazo har sai da na tabbatar da burina yana gab da cika na zama 'yar jarida. A lokacin da nake a shekarar ƙarshe a karatuna ne kuma labari na ya sauya, sauyawa ta har abada. Da zafar ƙaddara ta ta ƙwanƙwaso min ƙofa ba tare da na shirya mata ba. Kamar yadda aka sani ne, duk wani ɗan jarida ko mai shirin zama, in dai da gaske hakan ne a ransa, to fa lallai zaka same shi da jajircewa, ƙwazo da kuma neman bayanai musamman na sirri. To ni ma hakan ne ya faru da ni a lokacin. Sai dai ni abin da na bankaɗo shine ya zama silar canjawar rayuwata har nake a halin da nake ciki a yanzu. Mafarin komai. Wani babban gini ne da aka fara ba tare da an ƙarasa ba, haka yake a idon al'umma, amma a zahirin gaskiya shine a haka dai ana ganin ginin a matsayin wanda aka fara ba a gama ba, amma ta can ƙasan ginin a ƙarƙashin ƙasa kuwa wani irin katafaren hamshakin gini ne mai kamar kamfani da ake gudanar da komai a ciki, ba kuma komai ake yi a cikin ginin ba face safarar mutane maza da mata. Ana kai su ciki tare da yi musu wani gwaji mai haɗari wanda idan aka gwada mutum aka ga bai yi daidai ba, to fa nan take ake kashe ko ma wane ne gudun tonuwar asiri. A cikin wannan katafaren ɗakin gwajin wannan ɓoyayyen kamfanin akwai ɗakunan gwaji masu sanyi sosai da tankunan gilashi da na'urorin da ake ajiye mutanen da ake yi musu gwajin a ciki. Ta hanyar yi musu allurori da ke sakin sinadarai a hankali yana bin jikin mutum tsawon makonni. Sannan akwai wata babbar ɗakin sarrafawa inda shugaban duka waɗannan mutane ke ganin komai yake kuma control ɗin komai. Sinadaran sun kasance suna sauya tsarin ƙwayoyin halitta ne tare da ƙara ma waɗanda aka yi wa gwajin, mace ko namiji, ƙarfi da sauri sosai. Yana kuma ba su ikon jure rauni kowanne iri ne. Sannan yana ba su ƙamshi mai ƙarfi kamar irin na kyarkeci. Ba wai ana sauya mutanen da ake yi wa gwaji ba ne gaba ɗaya, amma suna iya canjawa tsakanin mutum da kyarkeci idan an kunna sinadarin da aka dasa a jikinsu. Ma'ana dai shine duk wanda aka yi ma wannan gwaji kuma ya tsallake kowane mataki kuma sinadaran duka suka gama ratsa jikinsa, to aiki ya zama successful. Daga nan wannan mutumin ya tashi a matsayin mutum mai rauni ya koma rabi mutum rabi kyarkeci sakamakon sinadaran da ke yawo a jikinsa. Kuma shugaban wannan wuri shine ke da ikon sarrafa wannan mutumi. Gaba ɗaya ba shi da ikon sarrafa kansa, control ɗin rayuwarsa ya koma hannun shugaban da ake kira da Alpha. Shugaban yana amfani da waɗannan kyarkeci ne a matsayin sojojin sirri wajen kashe abokanan gaba. Suna shiga cikin duhu ba tare da an gano su ba, suna kuma tsaron sirrinsa domin wani irin masifar ƙarfi na bala'i wannan sinadaran ke yawo a jikinsu yake ƙara musu da za su iya aikata komai ba tare da an ankara ba. Kuma bisa ga control ɗin da shugaban nasu yake yi, yakan iya mayar da su kyarkeci a duk lokacin da ya so, kuma ya dawo da su asalinsu na mutane. Sosai yake amfani da su ta fanni daban-daban, kuma duk wanda aka yi ma wannan gwajin to fa yana manta gaba ɗaya tunaninsa ne da dukkan wani abu da ya shafi rayuwarsa. Umarnin shugabansu kawai yake iya cikawa.
Wannan dalilin ne yasa muka jajirce ni da abokanan aiki na muka fara bincike, duk da cewa aikin ba mai sauƙi ba ne. Sai dai tun kafin mu je ko ina aka gano mu, kuma nan take aka fara yi wa rayuwar mu barazana kafin suka kashe biyu daga cikin mu. Dama mu huɗu ne. Ganin haka yasa na bar ƙasar domin ceton rayuwata, ba kuma wai dan na haƙura da binciken ba, sai dan na je na ƙaro karatu domin sanin hanyar tarwatsa su. A lokacin da na bar ƙasar ne kuma babban al'amari ya faru da rayuwata. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo ma shiri na gaba.